Gaskiya tsakani da Allah ina shan sigari, ina shan wiwi.
Hada wiwi?
Magana ta domin Allah ke.
To da ya dawo ya gaya maka cewa kayan wani ya sata? Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da nagari na kowa, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan mutane da kuke gani, biyun farko wato ana zargin su ne da sata, shi kuma na ukun mai sayan kayan sata. Ranar 3 ga watan 1 na wannan sabuwar shekara ta 2022 da yamma mun samu ƙorafi daga wani bawan Allah akan cewa ya so wato kwalaye biyu na magani daga kasuwar Malam Kato zuwa unguwar Ja'in a nan cikin garin Kano. Wanda yana cikin tafiya da ya ga ana sallah, sai ya tsaya a masallacin Ja'in domin ya yi sallah tare da adai sahun dama sun yi alkawarin haka. Wanda ya shiga masallacin, shi kuma mai adai sahun wato ya gudu da waɗannan kaya. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato na kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Sharaɗa, SP Abdulrahim Adamu, tare da bashi umarnin lalle lalle duk inda wannan kaya yake a nemo, sannan kuma duk inda wannan barayi suke a kamo su. Wanda Ubangiji Allah maɗaukakin sarki 'yan sanda suka shiga aiki, aka samu nasarar wato kamo a sau da kuma kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wanda alhamdulillahi shi wanda aka ɗauka ɗin lokacin ya riƙe nan ba a dai sau ɗin, wanda aka samu nasara wato aka kai ga waɗannan kama su. Yanzu dai gashi a taƙaice za ku ji daga bakinsa. To ba mu labari ga ka da ƙarfi, a taƙaice me ya faru ne?
A ranar 3 ga watan Januwari.
Na'am.
Ranar 3 ga watan Januwari ƙarfe 3:30 na tara ɗan adaidaita sahu a daidai Malam Kata mai ƙaramin plaza. Muka alƙawari da shi zai ɗauke ni da kayana zuwa shaguna akan ₦400. Na ce mai idan lokaci mai mana na sallah za mu tsami sallah. Muka agree, na ƙara mana ₦100, 500 kenan. Muka samu masallaci Alkairat a Ja'i ƙarfe 3:57 za a tada sallah. Na ce ya shiga mu je mai sallah tare. Na fito, ya fito, sai dan noke haka, sai nake cewa to mu tafi masallaci an tada sallah. Sai ce gashi nan. Juya da zan yi, Allah taimake ni, sai na ga track number ɗinsa, sai na graphic ɗinta a kaina, sai na shiga masallaci. Ina shiga masallaci ina ta wasu wasi, ya shigo bai shigo ba, haka dai na yi sallah.
To da ka fita bai kaga?
Ba kowa, ya gudu.
Wani irin kaya ne?
Kayan magani ne, drugs na magani, kwali biyu da kaya na cefane, full mana leda bag.
To gaba ɗaya kayan yayi nawa?
Ya kai 160,000 na jin siyo kayana.
160,000.
Sittin.
To yanzu wayannan kayan da aka kamo sun cika su ne ko ba su bane?
Ba su cika ba, su ne, amma an iya kaya da yawa an sai da su.
An da kaya da yawa an To ya ka ji da Allah ya bamu nasarar kama su?
Da yawa an sai da su. Na ji daɗi ƙwarai da gaske wallahi, ne wa Allah godiya, kuma na yi appreciating irin aikin.
Wayannan kwalayen da ka gani su ne kwalayen da ka sako?
Su ne kwalayen da na sako.
Na'am.
Su ne kwalayen da na sako.
To wani a dai sahun fa da kake gani?
Shi ne a daidai sau.
Shi ne? To alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda za ku ji daga bakin su. A kai tashi, kai mun magana da ƙarfi.
Ni ne mai mashin, na bayi sojan haya. Da ya fita aiki, sai da ya je gama aikin shi ya dawo, sai ya ce min ga 5,000. Da ya bani wannan 5,000, na ce mai na mene 5,000 ɗin nan? Ya ce min kaya ya samu a hanya amma ya ji ya sayar da su. Wannan 5,000 ɗin shine ya bani.
Me kai da 5,000 ɗin?
Na yi amfani da su a gida.
To mu dawo farko, ya sunanka?
Sunana Mustapha Musa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
Ina Brigade.
Na?
Brigade.
Kai da ganin alamun bakin kama akwai alamu na cewa kamar alamun kana shaye-shaye. Dan Allah gaskiya, da me da me kake sha?
Gaskiya tsakani da Allah ina shan sigari, ina shan wiwi.
Hada wiwi?
Magana ta domin Allah ke.
To da ya dawo ya gaya maka cewa kayan wani ya sata?
Sai da yamma ma yake ce min eh.
Ya gaya maka?
Kaya ya samu, ya gaya min.
Nawa ya baka kuɗi?
₦5,000 ya bani.
Kuma an ce ma na sata ne.
Compound.
To kai irin wannan satar kayan mutane a dai sau kai kayi kamar sau nawa?
Ni ban taɓa yi ba.
To in baka taɓa yi ba, ya za a kawo maka kuɗin kayan wani kuma ka ce kawai ka ɗauka?
Dan To har ga Allah ni dai ban taɓa yi ba.
Tashi kai. Me sunan ka, matso?
Sunana Ma'azu Idris.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 22.
A ina kake da zama?
Ina zama a Brigade.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ka ji abin da wancan mai korafin ya faɗa?
Eh, na ji.
Gaskiya ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To ya kai?
Ni abin da ya faru, bawan Allah ya ɗauke ni ne daga Bata Ya ce min zan kai Sharaɗa. Muka yi da shi 500 zai bani, za mu tsaya mai sallah. Da ya tsaya zai sallah, a lokacin na samu da na gashi ga masallaci, na yi gaba da kayan na tafi.
Wani irin kaya ne?
Kayan magani ne na kemis.
Ya kai da su?
Tafiya ne da su. Da na tafi da su sai na je na samu wannan bawan Allah na zaune.
Ina yake? Tashi, tashi kai ma. Wannan?
Eh, shi.
Kai me?
Na je na kai mai kayan ya siya.
Nawa ya siya?
50,000.
Kayan 160,000?
Eh.
Duka ka kai bar?
Duka na kai.
To ya ce ya yiwo cefane, ya kai da cefanen nasa?
Cefanen nashi ne, wallahi ban gansu ba.
To, a matso kai ma, tsaya tukunna kai. Daga ganin wannan askin naka, daga bakin nan naka, kai ma akwai magana. Gaya mana abin da kake sha.
Ina shan sigari, ina shan taba.
Sai me kuma?
Ina shan syrup.
Wani irin syrup din?
Syrup dai haka na kemis wanda ake siyarwa 150, 200.
To matso. Me sunanka?
Kamalu.
Kamaluwa?
Nura.
Shekarunka nawa?
32.
A ina kake da zama?
Ribin Kebe.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labarin laifin me kai.
Magani aka sayan man na sata, ko in ce magani na saya na sata.
To maganin gashi dai, shine wannan?
Eh, shine.
Da ƙarfi?
Shine, shine.
To shine gaba ɗaya?
Eh, shine.
To da ka tashi siyan maganin nan, nawa ka siya?
50,000.
50,000?
Eh.
Ka fara sayar da su?
Ban fara sayarwa ba.
To ai ya ce maganin sa kuma ba su cika ba.
Eh, ai ni wanda suka kawo min shi ne na gani.
To a taƙaice, magana ta gaskiya, idan a kasuwa zaka je ka siyo wannan maganin, a taƙaice zai yi nawa?
Eh. Zai 100,000.
To me ya kai ka?
San zuciya.
Eh?
San zuciya.
To kamar irin wannan kaya da kake siya na hannu, ka siya ya kai kamar sau nawa?
Ban taɓa saya ba.
A ya haƙuri mana.
Da gaske nake.
To ba mu labarin me ya kai ka ga
Abin da yasa suka na saya gurin su, zuwa suka ce min an kwatanto musu guri na zan sai magani. Sai na ce musu in kuna da receipt din yanda kuka samu naku ne. Sai suka ce ma eh, wani chemist ne za a buɗe aka fasa saboda hayar bata samu ba. Sai na ce musu to mu ga invoice din maganin. Sai suka ɗauko min na ga na Latinus ne, invoice guda biyu. Sai na ga nan 33,500, nan 33,000. Sai na ce ina aiki, na ce mara ku duba maganin nan ya cika. Sai na ce musu na ga invoice ɗinku 33,000 da 33,500, 66,500. Amma kun ga yanayin kasuwa da kuma yanayin sanyi da ake, kuma wannan manyan magani ne ba a area mu ba a cika amfani da su ba. Zan ba ku Manya ne, zan ba ku naira 50,000.
Su wayannan kenan.
Suka ce to ba matsala in ba da 50,000.
To da suka ce wai kemis ne da su an fasa, ka je ka yi bincike ka tabbatar da haka?
Ba ji bincike ba, sakamakon sun bani receipt ɗin magani.
Eh?
Ban yi bincike ba saboda na ga receipt na magani a gurin su.
Kawai. To amma abin da kai daidai ne?
Ba daidai ba ne.
To dama a wanda yake sana'a irin taku, kai me ka karanta?
Ni na karanta environmental health.
Ok, to dama kana sai da magani?
Ina sai da magani.
To abin da kai yanzu kamar haka yayi daidai a yadda aka koyar maka aiki?
Daidai ba gaskiya.
To alhamdulillah, kamar da kuka gani, ku zauna. Wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne, Allah da ya taimake mu, ga kayan nasa mun samo, sannan ga su mun kama su. Abin da ya sa muke nuna muku irin waɗannan wato nasarori da muke samu, dalilin mu shine ku ilimantu akan abin da ya shafi tsaro. Muna nuna ne domin ku gani ku kiyaye. Idan juninka siyan kayan hannu wato arha banza, to ga fa inda za ta bullo da kai Bompai ne. Idan juninka kuma satar kayan mutane, to nan zai kawo ka Bompai, idan za mu kamo mutum in dai mutum ya ce ba za a zauna lafiya ba. Haka zalika masu hawa a dai sau, kuna kula da dukiyarku. Ka ɗau mutum haya wai ka ce za ka tsaya kai wani abu, akwai laruri. To saboda haka ana kula sosai. Sannan kuma masu hawa da ya sau ko da haya wanda suke kwacen waya, wanda mun kama waɗansu irin wayannan, yawanci dama za ka gansu duk 'yan shaye-shaye ne, kun ji duk wiwi suke sha. Ana kula sosai. Mafi yawancin su za ku na gane su da irin askin da yake kansu. Bayan askin da yake kansu da bakin su ma za ka ga alamun 'yan shaye-shaye ba ne. Ana kula da wato irin alayya sahun da za ana hawa. Mun gode sosai da irin addu'a da kuke mana da wannan nasarori da muke samu. Saboda haka da Allah ana kula, ana jin abin da muke faɗa, ba wai a kalla a yi shiru ba. Da Allah a kula a kiyaye. Muna roƙon Allah Ubangiji Madaukakin Sarki ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da kuma ingantaccen tsaro a wannan jiha. Da zarar mun kammala bincike a kansu gaba ɗaya, za mu gurfanar da su wato a gaban kotu kamar yadda doka ta dadada. Mun gode, mun gode, mun gode.